Tabbas Tinubu zai faɗi zaɓe a 2027. Wanda bai yadda ba, he is delusional. Har yanzu propaganda ya yi tasiri a kan shi. Ga wani babban jigo a Yorubaland, abin da ya faɗi, ya ce ana ƙoƙarin haɗa kai wa Tinubu a kudancin Najeriya don a kada shi a 2027. Wannan haka take. Siyasan yadda yake tafiya, Tinubu zai faɗi zaɓe. Yadda Malam El-Rufai ya analyzing ɗin siyasa a Arise TV kwanaki, ya ce za a je second runner off. To in an yi wasa, ko second runner off ma ba za a je ba. Saboda Tinubu a yanda lissafin yake, shi za a ƙwara. Saboda 'yan takara guda huɗu sun fito daga kudancin Najeriya, kamar yadda na gaya muku, yanzu sun zama guda huɗu. Na farko akwai Allied People Movement, wannan Makinde ne daga Oyo State. Akwai kuma Daniel Duke, that is Emmanuel Duke from Cross River, wanda yake jam'iyyar PRP. Akwai kuma National Democratic Congress, Peter Obi ya fito daga Southeast, sai Bola Ahmed Tinubu ya fito daga All Progressive People Party, that is APC. Sai kuma Tilo Atiku Abubakar ya fito daga ADC, African Democratic Congress, wanda ya fito daga arewacin Najeriya. A lissafin idan an tafi a haka, to Atiku Abubakar, Bola Ahmed Tinubu yana cikin matsala, yana cikin damuwa, because a kudancin Najeriya vote ɗinsu gaba ɗaya, state guda 18, ba su kai na arewacin Najeriya na yanki guda biyu yawa ba. To yanzu kuma 'yan takararsu guda huɗu suka fito a yanki. 'Yan takara guda huɗu suka fito a yanki. Kamar yadda na kira muku, wa'yannan 'yan takaran za su rage vote wa junansu. Shi kuma Atiku Abubakar, vote da ya samu a 2023, na 2027 zai fi 2027, saboda ba a son Tinubu a arewacin Najeriya. Ba a son Tinubu a arewacin Najeriya. Mutane ya losing supporters a cikin kashi 100, ya yi losing 80% of his supporters saboda cin amana, yaudara da kuma ƙoƙarin nuna cewa baya tare da yankin politically, da ƙoƙarin yadda zai yi silent ɗin mutanen yankin, especially manyansu. Yana kama su, yana sa su a EFCC, ko kuma duk wanda ya magana a kama shi a mishi barazana. Sai mutanen arewacin Najeriya suka gane cewa wannan mutumin fa ba masoyinsu ba ne, maƙiyinsu ne, baya son su, baya ƙaunar su. Shi yasa na gaya muku cewa su ma sun sani cewa in an tafi a haka, Bola Ahmed Tinubu in yayi wasa sai ya zo na uku ba na biyu ba. Duk wannan primary election da kuka ga sun yi, sun yi ne saboda yadda za su yi rigging. Ba ku ji abin da Governor of Imo State ya faɗi ba, Uzodinma, ya ce wai ko a haka magoya bayan suka zaɓi jam'iyyan yadda suka yi primary election, wai za su iya cin zaɓe. Duk wannan alama an gano su. Ok, a primary election ya samu 10.9, to bari ADC su ma za su fidda cewa Atiku ya samu 20 million, sai mu ga yadda za su yi. In hauka ne ai, in siyasa ne, ba su kai jam'iyyar ADC iya siyasa ba. Amma ina gaya muku tabbas, a lissafece Bola Tinubu yana cikin matsala. Ko a South West ɗin ma, ba ko ina zai ci zaɓe ba. Don ina tabbatar muku ma ba zai ci Lagos ba, ba zai ci Osun State ba, har Oyo State ma, wannan state guda shida ukun nan zai wahala ya same ta. A arewacin Najeriya kuma wannan karon an riga da an gane shi. Zai iya cin wasu state a North Central, yes, amma ba zai iya cin arewacin Najeriya ko North ba, zai wahala, ba zai iya ci ba. Ko last election ma da ba a san shi ma bai iya ci ba, bai iya cin Katsina ba, bai iya cin Sokoto ba, bai iya cin Kaduna ba. Sai wannan karo ne bai iya cin Kano State ba, sai wannan karo ne a ce zai yi winning zaɓe, wanda ana cikin ya cire tallafi, ya ci amanar arewa, ya yaudari arewa, ana cikin damuwa da cikin matsala. Ga ƙoƙarin da yake maganan cewa idan ya ci zaɓe zai dawo da haraji, zai ɗauke birnin tarayya ya kai ta Lagos, shi ne za a zaɓe shi? Allah ya sa mu dace.